Tirƙashi cakwakiyan da zai kasance a Zafin Nema Season 3 Episode 1, inda wato shi wato Elu da kuma abokinsa, inda suka samu maƙudan kuɗi daloli, inda za su je su canja shi, zai kasance musu wato miliyoyin kuɗaɗe, inda za su je su ci gaba da wadaƙansu da kuma wato nishaɗinsu a cikin wato wannan gari nasu na Tunga. Inda wato shi kuma wannan wanda suka ɗauki namansa suka ci zai ji kunya ya shiga cikin ha'ula'i, saboda ga kuɗinsa a zahiri an nuna masa, inda har zai kasance sun ba wa 'yan sandan wato na shan ruwa. Haka zalika ta gefe ɗaya wannan yarinyar wato Elu, budurwarsa da suka bata, za ta yi ƙoƙari wajen cewa sun shirya, sannan shi zai yi iyayensa ya gani cewa wato ya shawo kanta. Kuma wani abun mamaki, darakta zai haɗa aurensu. Sai abu na gaba kuma, inda wanda suka je kan ya tallafa musu harkar crypto da shi da mai gidan nasu mai canja dala wato Sadiq, inda za su ci kunya idan sun kalle su da wannan maƙudan kuɗi. Ƙwarai da gaske darakta ya ba su wahala a cikin wannan shiri wato na Zafin Nema. Amma kuma ku jira wato season 3 episode 1, inda zai zo muku da wani abin mamaki, zai zo muku da wani wato ƙayatarwa ƙwarai da gaske. Darakta da kuma marubuta sun yi nazari, sannan kuma sun zauna sun tsara wato season 3 episode 1 to 13, inda zai zo muku a akwatin talabijin naku nan ba da jimawa ba. Shin muna so ku faɗa mana a comment section, wannan shiri yana ƙayatar da ku ko kuma akwai waɗansu sauye-sauye da kuke buƙata a zo muku da shi a season 3, domin darakta ya yi ƙoƙarin gyarawa? Ƙwarai da gaske ina son zai ji duk waɗannan batutuwa. Idan kuna so wato a caccanja waɗansu abubuwa da kuma wato tsare-tsare na cikin wannan fim ɗin, to kwa iya faɗa mana a comment section, domin darakta zai gani ƙwarai da gaske kuma zai gyara, domin farin cikin ku shine namu. Ku masu kallo, ku dakace mu sannan ku yi dakon wato a season 3 episode 1 nan ba da jimawa ba zai zo muku a wannan tasha tamu wato ta Sadiq Sani Sadiq. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta labaran duniya, da za mu ci gaba da zaƙulo muku.